To sai dai abin da yawanci masharhanta kuma masu hangen yadda al'amura ke tafiya a Najeriya, musamman mu ta shirin Arewa, sai muke ganin kamar gwamnonin Arewa sun je sun aro takardar a sanarwar takardar bayan taron gwamnonin kudu ne a mafi yawancin abin da suka sa a shine buƙatar da Arewa take da shi, kamar asusun gidauniya da suka ce za su riƙa tara biliyan 1 daga kowace jiha, a kamar batun 'yan sandan jihohi da makamantansu. So wannan maganar kuma da kai ne mahimmanci na batun roƙo ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da batun haƙar ma'adanai har zuwa tsawon wata 6, shi ma sun kawo shi a cikin wannan al'amari. To amma abin da yawanci muke so mu sani shine ba wai cewar a hana haƙar ma'adanan ba ko kuma maganar 'yan sandan jihohi ko wancan kuɗi da suka ce za su yi gidauniya kamar yadda takwarorinsu na kudu suka ce za su yi domin tallafa ma al'amuran da suka shafi tsaro da rarraba bayanan sirri na tsakaninsu kamar yadda su ma takwarorinsu suka ce za su yi. Na farko abin da muke gudu, magana ma'adanan nan na Arewa, an daɗe ana zargin wasu masu ruwa da tsaki da wasu tsofaffin gwamnoni da cin arziki irin wa'annan ma'adanan a ƙasa waɗanda suka azurta kawunan su da shi. So abin gudu kada a abin nan da Bahaushe ke cewa wayan a ci an kori wani biri ne daga gindin tsamiya, ya zama su ma wata hanya ce yanzu da za a soke lasisin kowa a matsayinsa na gwamnonin da ke kan kujeru, a lokacin da kuma za a sabunta ya zama mafi yawancin waɗanda za a ba kamfanoni ne waɗanda suke da alaƙa da su, domin su ma su yi abin da na bayan